Amma su yanzu ba su da wani aiki sai izgili da wayannan. In ka faɗi magana sai su murgura su ce ka ce kaza. In ya lafa su ɗauko wani su ce ka ce kaza. Ji lokacin da suka yi ta surutu, wai gashi na Zakzaky ya ce ya dawo da idonsa. Wato kamar an fincike idon ne, sai na ɗauko idon na dawo, sai ya zauna daram. Haka na ce, kamar haka na ce, ni kuma ba haka na ce ba. Ai maga interview na nan full, na yi magana amma kwashe idon an zuba shi ya fashe ne wannan, an kwashe shi an watsa, aka yi ciko don kada idon ya kwalmin idon ya tsuke. To kuma yanzu na ga wani izgili, wai kaji wai harsashi 38 a kansa, wai harsashi 38. Da Allah haka na ce, harsashi fa zaka ga wani fa yayi girman babban yatsa ko a tsawonsa, wani ma bai fi ba. To za a harba mutum 38 a kai, a daidai ina za su shiga? Ya san ba harsashi na ce ba, ya sani sare baraguzai na ce, har na ce yan kuci-kuci, amma wai a harsasai na ce, sai suna wato ya zama abin dariya. Kuma ya ma fi haka nan a da lokacin da aka sami 38 ɗin daga baya ne, da farkon abin ya wuce haka nan, domin shi harsashi in ya fashe cikinsa shi ne abin da ke fita, shi kuma ke barna. Don harsashin yana da hawa-hawa, yana da kwasfa wanda an harba ya kan faɗi waje, shi ne akan je aka tsance shi in sun yi harbe-harbe. To kwasfansa kenan, gidansa zai faɗi ya fita. Sannan shi wanda zai fita ɗin shi ma a dunkulalle ne haka, in bai fashe ba to shi ma ba zai aman guba ba. An fahimta? Kamar yadda malama ka ce tana da bulda guda, shi kammalalle ne guda bai fashe ba, don haka san ba aman guba a tare. Ya zauna a wani wuri. Sau da yawan mutane sukan zauna da guba da harsashi ya ma daɗin gaske. An fahimta? Amma in ya fashe to ya fi haɗari. In ya fashe abin da ke ciki ya fito, to shi kuci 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 suke, wasu kamar ba su mai kai ma girman 'ya'yan gero ba, amma iri iri ne. Akwai lokacin da suka yi harbin na Kudus dai, akwai wanda muka ce mutane, jama'a, duk wanda ya san yana wurin ya zo, domin harsashi ba lalai ka san yana jikinka ba, sai an yi scanning sai a gani. Sai mutane su muka ce har jama'an gari su zo a duba, sai ko da yawa suka zo, sai gashi ana samu a cikin su. Mutum ba zai san ya shiga cikin shi ba, dan ƙarami ne. In ya shiga don tarwatsewa zai sai nan ƙanana ƙanana sai su kuɗe. Sun yi su ne musamman kuma suna da guba, suna da guba. Don kuma shi su yan SS suka ce ainihin wanda suka cire a ido na yana na a hannun, sun ce yana da guba. Suna ma mamakin yadda ainihin idon yawansu yan kuci-kuci, wasu kaman suna da ɗan faɗi kaman kaurin ba su mai ma kai reza ba, yan kuci-kuci kuma yana da kaifi, wasu kuma yan dunkulallu haka nan iri-iri ne ake loda su a ciki, in sun shiga su bazu. To wai aka ce wai an sashi 20 da 38, ce a in dai ba harsasai ne manya guda ta 20 don ba guda ta ina za su zauna a wani kan. Kuma idan kai ka tabbatar cewa ni da nake magana ka tabbatar har ga Allah ni ba mahaukaci ba, kuma lalle in kana da hankali ka san na fi ka hankali, tunda na girme ka, na fi ka karatun addini, na kuma fi ka karatun boko. Bayan za a yi magana da bai da ma'ana har kai ka izgili da shi. Waya za su yi 38 ce baraguzai ne haka nan, kuma cikin ikon Allah sun riƙa bacewa. Wasu sun ɓace ne sosai, wasu kuma har na tambayi akwai wani neurologist, na ce masa da yake ya ce da ya duba yana kallon hoton ya ce a ai wasu sun shiga ƙarƙashin ƙwaƙwalwa ne, taɓan ƙwaƙwalwan da suke shi sa kake jin zafi. Sai na ce baya da za a yi a kwashe su, sai ce sai dai in za a ɗaga ƙwaƙwalwar ne a kwaso. Kasa akan buɗe kan mutum a ɗaga a kwaso abu, akan cire trauma. Ko Alhaji Allah mai mashi operation irin wannan, sai a ɗaga buɗe kan da ya ɗaga ƙwaƙwalwa. To.
To sai ce sai dai ko in haka nan za a yi. To kuma ina tsare ne a hannunsu a lokacin. Sai na ce to bayan za a yi su fito? Sai ce yana da wahala, saboda ta inda suka shiga, sai dai ta inda suka shiga da su fito kuma zai wahala, don ba wata hanya za su fita. Sai ni shiru, na ce masu to yanzu ya kenan? Sai ce min sai dai suna iya kuɗewa a ƙashi. Ka gane? Ya ce za su iya kuɗewa a ƙashi. Sai na ce in suka kuɗe a ƙashin ba za su aman guba ba? Sai ce in suka kuɗe a ƙashi, ƙashin ya rufe su, sun zama ɓangaren ƙashin kuma ba su yi. Sun ce to Allah ya taimaka. Kuma sai cikin ikon Allah sai suka kuɗe a ƙashin wannan da Takarofi shi ne wani bayanin, kuma shi ne ma bai da yaman bayanin da na gansu. Sai ku ya zama kuɗewan suka yi suka ɓace a ƙashin. Ko kuma kusan kuma ga tushu ɗin ƙwaƙwalwa ya fi zama delicate a kan ƙashi ko? Amma in ba ikon Allah ba, idan akwai ƙaraguzan sai yan kuci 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 yana taɓan ƙwaƙwalwa, ina kuke gani ya fi sauƙin ya shiga, ƙwaƙwalwa ko ƙashi? To amma ikon Allah sai suka shiga ya ƙashin, ƙashin ya ɓace. Domin inda zai taɓa ƙwaƙwalwa, it means zai sabbaba kansa kenan, ƙwaƙwalwan za ta shiga lalacewa, an gama kuma mutuwa kenan. Amma da ke Allah ta'ala mai rayawa shi ne. Wato na lura kan mutanen nan suna jin haushin Allah ya bani da rai ne.